Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke muku barka da warhaka a cikin shirinmu na ƙarfe 3 a agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila da Iran na ci gaba da kai wa juna hare-hare a rana ta huɗu a jere. Wannan rikici kuma ya sa gwamnatin Ghana ta rufe ofishin jakadancinta da ke Iran cikin gaggawa tare da dawo da 'yan ƙasar ta gida. A Najeriya kuwa, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tura da wata gagarumar tawagar manyan jami'an tsaro zuwa wato jihar Benue, inda aka kashe mutane da dama a baya-bayan nan.
An ta samun a baya-bayan nan kashe-kashe da hare-hare a can jihar Benue, wanda na baya-bayan nan shine wanda aka samu kashin wasu mutane, wanda mutane ne da yawa, wanda wannan abun ya tada mashi shugaban ƙasa hankali.
A jamhuriyar Nijar, ƙungiyar ɗaliban ƙasar da ke karatu a Rasha ta sanar da ɓacewar mambobinta biyu.
Waɗanga ɗalibai biyu ba wuri guda suke karatu ba, amma dai abokan juna ne. Sauran ɗalibai suka tuntuɓo ƙungiya ta ɗaliban Nijar da suke a Rasha wanda muke jagoranci, suka kwatanta man da cewa ɗalibin ga biyu makusantansu ba su da labarinsu.
Ta wasu daga cikin rahotannin da za mu kawo muku kenan a cikin shirin, amma yanzu ga Umaima Sani Abdulmumin da labaran duniya.
Isra'ila ta ce ta ci ƙarfin Iran a sararin samaniya kuma ta lalata kashi 1 bisa 3 na na'urorin harba makami mai linzami na Iran, yayin da ƙasashen biyu ke ci gaba da yi wa juna lugudan wuta. Jiragen saman Isra'ila na jefa bama-bamai daga tazara mara nisa ba tare da fuskantar barazana mai ƙarfi ba daga sojojin wato Iran.
Malaika Raja.
Rundunar tsaron Isra'ila IDF ta ce ta kashe manyan kwamandojin Iran huɗu a Tehran a jiya Lahadi.
Israel has been warning people leave area which is
Wakilin BBC ke ke cewa Isra'ila na ta gargaɗi mutane su fice daga wuraren da ke kusa da sojoji da inda ake da gine-gine da ɓoyayyun cibiyoyi. Kafofin yada labaran Iran sun ce daga cikin hare-haren da ake kai musu akwai wanda ya fada kan wani asibiti. Ma'aikata da marasa lafiya sun jakata. Ma'aikatar lafiyar Iran ta ce an kashe musu mutane sama da 220 daga ranar Juma'a daga da Isra'ila ta soma kai musu hare-hare zuwa yanzu, yayin da a ɓangaren Isra'ila kuma aka kashe mutane 24. Shugaban hukumar da ke sa ido kan makamin nukiliya a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce babu alama da ke nuna an kai hari babbar cibiyar makamin nukiliyar Iran ta ƙarƙashin ƙasa Natanz bayan hare-haren Isra'ila sun lalata wani sashi na cibiyar amma ta sama. Sai da Rafael Grossi ya ce ɗaukewar lantarki a yankin na tabbatar da lalacewar na'urori a cibiyar.
Mr. Grossi said radiation levels outside Natanz and Fordow remained normal.
Wakilar BBC ta ce Mr. Grossi ya ce yawan turarin da ke fita a cibiyar Natanz da Fordo bai zarce iyaka ba, ya buƙaci a tsagaita wuta tare da sanar da cewa za su ci gaba da kasancewa a Iran har zuwa lokacin da abubuwa za su daidaita. Rahotanni daga Gaza na cewa an kashe sama da mutane 20 a kusa da inda ake rabon kayan tallafin gidauniyar agaji ta Gaza wadda Isra'ila da Amurka ke goyon baya. Rundunar jami'an tsaron farin kaya a Gaza ta ce an kashe mutane 20 a hare-haren Isra'ila kusa da cibiyar da ke Rafa. Rundunar tsaron Isra'ila ta IDF kuma ta ce tana duba rahoton nan.
The other incident was reported near another site in the Netzarim Corridor in central Gaza.
Wakilin BBC ya ce an kuma bindige Falasɗinawa biyu da ke jiran abinci a wuri na daban da ake rabon kayan tallafi da ke tsakiyar Gaza. Hukumar agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce salon Isra'ila a yaƙin Gaza na tattare da mugunta da rashin imani. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an tilasta mata rage gudanar da ayyukanta na agaji saboda ƙarancin kuɗaɗen tallafi da take fuskanta. Ta ce kashi 13 cikin 100 ta samu na kuɗaɗen da ta buƙata a shekara guda. Babban jami'in jin kai na majalisar Tom Fletcher ya ce wannan yanayi da ake ciki ya tilasta musu duba abubuwan da za su fi baiwa fifiko a yanzu. Karancin tallafin da majalisar ke fuskanta na da alaka da matakan da shugaba Trump ya ɗauka na zabtari kuɗaɗen tallafi da Amurka ke bayarwa. Rahotanni daga Jamhuriyar Congo na cewa an haramta wa ministan shari'a fita daga birnin Kinshasa yayin da babbar kotun ƙasar ke shirin yi masa shari'a kan rashawa. Ana zargi Constant Mutumba da karkatar da kuɗaɗen da suka kai dala miliyan 20 da ake warewa domin gina sabon gidan yari. A baya ya taɓa bayyana buƙatar yanke hukuncin kisa kan duk mutumin da aka samu da rashawa. A daren jiya Lahadi, Majalisar Dokokin Congo ta jefa ƙuri'ar cire masa duk wata rigar kariya. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Umaima Sani Abdulmumin. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda wataƙila kuka ji a labaran duniyar, Isra'ila ta ce sararin samaniyar Iran a yanzu na ƙarƙashin ikonta, kuma ta lalata kashi 1 bisa 3 na wuraren da ake harbo makamai masu linzami. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kashe manyan kwamandojin leƙen asirin Iran huɗu a birnin Tehran jiya Lahadi. A ɗayan ɓangaren, Isra'ilawa 24 aka kashe sanadin hare-hare masu linzami na ƙasar Iran. Ga rahoton Habiba Adamu.
Tsofaffin jiragen yaƙin ƙasar Iran ba su kawo wani ƙalubale ba, domin gabanin hare-haren da Isra'ila ta kai akan tashar nukiliyar Iran, ta riga ta lalata mafiya yawan hanyoyin da Iran ɗin ke samun kariya ta sararin samaniya. Haka kuma harin da Isra'ila ta kai a watan Oktobar bara ta kai shi ne akan wata babbar hanyar kariya mai dogon zango na Iran ɗin, sannan a baya-bayan nan ta ci gaba da kai hare-hare kan na'urori da ke baiwa Iran ɗin kariya da kuma waɗanda take amfani da su wurin kai hari. Sai dai Justin Bronk na tawagar ƙwararru na cibiyar tsaro ta Royal United Services ya ce duk da cewa a yanzu Isra'ila tana da fifiko da sararin samaniyar Iran, amma bata kankana sararin samaniyar baki ɗaya ba. Har yanzu Iran na da na'urori masu bayar da kariya ga sararin samaniya na gajeren zango, kamar waɗanda ake ɗora a kafaɗa ko matar da ake amfani da ita wurin harba makamai masu linzami daga ƙasa, tana da irin waɗannan masu yawa, kuma za su ci gaba da zama babbar barazana. Jiragen yaƙin Amurka sun sami iko ta sama akan mayaƙan Huti a Yemen, amma duk da haka sai da mayaƙan suka harbo wasu daga cikin jirage marasa matuƙa da ba su da sauri na Amurkan. Har-haren da aka kai a baya a yankin Gabas ta Tsakiya, ciki har da wanda Amurka ta jagoranta, wanda kuma aka kai kan ƙungiyar ISIS, da kuma ruwan bama wanda Isra'ila ke ci gaba da kai wa Hamas a Gaza, na nuni da cewa samun iko da sararin samaniya ikon kai hari ne ta sama takaitacce. Haka kuma lalata wurare ta sama ba yana nufin cin galaba ba ne. A wani ɓangare kuma, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Jamus ta yi kira ga 'yan ƙasarta da ke Isra'ila su shigar da bayanansu wani shafin intanet na gaggawa. Kuma kawo yanzu Jamusawa 4,000 da ke Isra'ila da kuma wasu 1,000 da ke Iran sun sanya bayanansu. Ko da yake kawo yanzu babu wani shiri na kwashe su daga ƙasashen biyu, a cewar kakakin ma'aikatar. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban hukumar hana bazuwar ayyukan nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Rafael Grossi, ya ce ba a samu wani ƙarin barna ba akan tashoshin nukiliyar Iran da ke Natanz da Fordo sakamakon harin da Isra'ilan ta kai ranar Juma'ar da ta gabata, inda ya buƙaci ɓangarorin biyu su ƙara kai zuciya nesa.
Rahoton Habiba Adamu kenan. To wannan rikici dai ya sa gwamnatin Ghana ta sanar da rufe ofishin jakadancinta da ke ƙasar Iran cikin gaggawa, tare da dawo da 'yan ƙasar ta gida sakamakon yaƙin da ake gwabzawa tsakanin ƙasashen biyu. Ta kuma ce za a kwashe ma'aikatan ofishin jakadancin ƙasar da ɗalibai da kuma sauran 'yan ƙasar daga kan iyakar Iran. Ga rahoton Muhammad Fahad Adam daga birnin Accra.
A cikin wata sanarwar da ya wallafa a shafinsa na Facebook, ministan harkokin waje na ƙasar ta Ghana, Sam Okudzeto Ablakwa, ya ce gwamnatin ta Ghana ta rufe ofishin jakadancinta da ke Tehran, babban birnin ƙasar Iran, cikin gaggawa, yayin da ake shirin kwaso 'yan ƙasar yayin da yaki yake ci gaba da kasancewa tsakanin ƙasashen na Iran da Isra'ila. Kuma an yanke wannan shawarar ne domin kare rayukan 'yan ƙasar ta Ghana da ke ƙasar ta Iran. Ministan ya kuma ba da tabbacin cewa ana yin duk iya ƙoƙari don ganin an ceto duk waɗanda abin ya shafa. Ya kuma bayyana cewa gwamnati tana sa ido sosai kan yanayin tsaro a can Isra'ilan, kuma tana iya ba da ƙarin umarni a lokacin da ya kamata. Irbad Ibrahim wani masanin diplomasiyyar ƙasashen Gabas ta Tsakiya ne, kuma ya mana ƙarin bayani kan wannan labari kamar haka.
Ghana da Iran da Israel duka suna da kwararren alaka na diplomasiya. To amma idan an duba fannin tattalin arziki, mutan Ghana da ke zuwa Iran lokunta da yawa karatu suke yi, ba wai ana zuwa a zuba hannun jari ba ne. Lamarin karatu ne da kuma lamarin kiwon lafiya. Saboda shi nan ga a Ghana, Iran ta buɗe wata jami'a musamman mai suna Islamic University. Aka kuma akwai asibiti da ake kira Iran Clinic. Saboda shi ita kasan Ghana za ta yi nazari ta gani wanga lokaci da akwai tashin hankali tsakanin Iran da Israel, wani irin mataki za ya ɗauka kan da za yi mutan Ghana, hasatan matasa da suka je neman ilimi, ilimin addini, ya za yi a dawo da su gida, domin ana jefa bam bangarori bin duka. Ya kamata ita kasan Ghana nazarin da ta yi cewa a rufe ofishin jakadanci na Iran.
Na ga nan zuwa wasu kwanaki kadan, inda ba samu sulhu an sasanta wannan magana da ke tsakanin Iran da Israel ba, wataƙila za ta nanata wannan umarni a ofishin jakadancin Ghana a Israel.
Tuni dai an ba da umarnin rage ayyukan ofishin jakadancin na Ghana a Tel Aviv, babban birnin ƙasar Isra'ila, kuma duk 'yan ƙasar ta Ghana da ke ƙasar dole ne su ci gaba da sadarwa ta kud da kud da sashen ofishin jakadancin, inji ministan. Gwamnatin Ghana dai ta sake nanata kiran da ta yi na ganin an warware wannan rikici tsakanin Iran da Isra'ila ta hanyar diflomasiya, tana mai jaddada cewa za ta iya duk ƙoƙarinta don ganin ta kare rayukan al'ummar ƙasar ta Ghana da ke ƙasashen waje. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To a Najeriya, fadar shugaban ƙasa ta ce wata gagarumar tawagar manya-manyan jami'an tsaron ƙasar ta isa jihar Benue domin bayar da umarnin yadda za a tunkari matsalar rashin tsaron da jihar ke fuskanta. A cikin wata sanarwa da ya fitar, mai magana da yawun shugaba Bola Ahmed Tinubu, wato Bayo Onanuga, ya ce wannan ya biyo bayan wani umarni na musamman da shugaban ya baiwa shugabannin hukumomin tsaron ƙasar na su maido da kwanciyar hankali da tsaro mai ɗorewa a jihar. Wannan kuma na zuwa ne bayan hare-haren da 'yan bindiga suka kai a baya-bayan nan kan al'ummomi a jihar da rahotanni ke cewa sun kashe mutane fiye da 100. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Shugaba Tinubu ya sake sabunta wannan umarnin da ya taɓa bayarwa a can baya ne bayan rincaɓewar lamura a jihar da har ta kai jama'a suka fantsama kan titunan babban birninta suna zanga-zanga kwana da kwanaki. Malam Abdulaziz Abdulaziz mataimaki ne na musamman ga shugaban ƙasar kan watsa labarai.
Wato da farko dai, kamar yadda masu sauraro za su sani, an ta samun a baya-bayan nan kashe-kashe da hare-hare a can jihar Benue, wanda a mafi na baya-bayan nan shine wanda aka samu kashin wasu mutane daga ranar Juma'a zuwa Asabar da ta wuce, wanda mutane ne da yawa, wanda wannan abun ya tada mashi shugaban ƙasa hankali, wanda wannan ya sa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba da umarnin cewa jami'an tsaro su yi tsaya su yi tsayuwar daka su tabbatar da cewa an kawo ƙarshen wannan al'amari. Musamman ya ba da umarnin a tabbatar da cewa waɗanda suke tada waɗannan husuma an bi diddigi an kamo su domin gabatar da su gaban shari'a domin a hukunta su.
To kamar me shi shugaban ƙasa yake son ganin an cimawa da sabunta wannan umarnin?
To babban abin da ake so a cimma ko bai wuce cewa a tabbatar da an samar da zaman lafiya da kawo ƙarshen wannan rikici da hatsaniya da take faruwa akai-akai ba, tare kuma da ganin cewa waɗanda suke wato waɗannan aikata waɗannan muggan laifuka an hukunta su, an kuma kawo ƙarshen abin, an tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a ita jihar Benue.
Baya ga baiwa waɗannan jami'an tsaron umarnin dai, haka ma shugaban ƙasar ya umarci gwamnan jihar da ya kira zaman sulhu da kuma tattaunawa tsakanin al'ummomin jihar da ba su ga maciji da juna domin kawo ƙarshen abin da ya kira zub da jini maras iyaka da kuma kawo zaman lafiya mai ɗorewa tsakanin manoma da makiyaya da ma sauran jama'a. Yayin da ya bayyana kashe-kashen a zaman na rashin imani da kuma mayar da hannun agogo baya, shugaba Tinubu haka ma ya yi kira ga shugabannin siyasa da na al'umma a yankunan da ake rikicin da su daina ingiza wutarsa ta hanyar yin kalamai marasa kan gado da ka iya tayar da hankula. Rahotanni daga babban birnin jihar na Makurdi dai sun ce yanzu haka jiragen saman soji na ta shawagi a samaniyar garin da kewayensa bayan kashe-kashen baya-bayan nan da aka yi a garuruwan Yalwata da Daudu, waɗanda aka ce sun yi sanadin mutuwar mutane kimanin 100. Tuni dai shi ma babban sufetan 'yan sandan ƙasar Kayode Egbetokun ya kai jiki a can tare da karɓe ragomar shugabancin aikin tabbatar da tsaro a jihar. Hakan kuwa na zuwa ne yayin da ake ci gaba da samun Allah wadai kan waɗannan hare-haren daga masu faɗa aji daban-daban a ciki da wajen ƙasar, ciki har da Papa Roma Leo da ƙungiyar Kiristoci ta kan da kuma madugun 'yan adawa na ƙasar Atiku Abubakar, waɗanda dukansu suka yi kira ga mahukuntan ƙasar da su ɗauki matakan dakatar da kashe-kashen. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 3 da minti 14 a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 2 da minti 14 a agogon GMT da Ghana. Raliya Asbar ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa sashen mu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa.
To nan gaba a cikin shirin zamu koma Najeriya, amma yanzu bari mu je makwabciya Nijar, inda ƙungiyar ɗaliban ƙasar da ke karatu a Rasha ta sanar da ɓacewar mambobinta biyu. Ɗaliban dai sun yi ɓatan dabo ne fiye da watanni 3 da suka gabata. Akan haka ne ƙungiyar ɗaliban wato ta ƙasar da ta Rasha da iyayen ɗaliban suka nuna damuwa tare da yin kira ga gwamnatin mulkin sojan Nijar da ta sa baki cikin al'amarin. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A cikin wata sanarwa ce da ƙungiyar ɗaliban Nijar a Rasha ta fitar, ta kira ga hukumomin mulkin sojin ƙasar Nijar da su taimaka wajen nemo ɗaliban biyu da suka yi ɓatan dabo yau kimanin watanni 3 da suka ɓace wa ɗalibai 'yan uwansu da ma jami'o'in da suke karatu cikinsu a ƙasar ta Rasha. Kamar yadda Halilu Sani Mamman Kabiru, sakataren ƙungiyar ɗaliban Nijar a Rasha, ya shaida mana.
Ɗalibai biyu 'yan Nijar wanda suke Rasha sun yi ɓatan dabo. Abdullahi Isaka Ismail da Adamu Abdullahi Ismail. Waɗanga ɗalibai biyu ba wuri guda suke karatu ba, kamar ba gari guda suke ba, amma dai abokan juna ne. Sauran ɗalibai suka tuntuɓo ƙungiya ta ɗaliban Nijar da suke a Rasha wanda muke jagoranci, suka kwatanta man da cewa ɗalibin ga biyu makusantansu ba su da labarinsu, kuma wanda suke ma'amala da su suma ba su da labarinsu. To mu mun aza kama abu ne wanda ya shahi harka ta karatu. In kana karatu kana iya ka kashe wayarka, daga baya sai ka buɗa. Duk da ba wuri guda suke ba, in kana labarin wanga to wancan ma kana labarin shi. A kwana a tashi aka tuntuɓi wancan shi ma babu labarin shi, aka tuntuɓi wanga shi ma babu labarin shi.
Sai dai ƙungiyar ta ce ta yi yunƙurin nemo labarin su, amma lamarin ya ci tura. Duba da yadda suka kwashe tsawon lokaci ba tare da sun je ɗaukar darussa ba a jami'o'insu.
Muka yi taron gaugawa, sai muka wakilta wani ya taɓo wata jami'a, kuma ni da kaina na taɓo jami'a guda. Aka kwatanta min da cewa shi wanda muke nema ɗan Nijar ɗin nan, sai jami'a ta kwatanta da cewa a shi ba nan yake ba yanzu, amma nan yayi karatun halshe. Sai suka turo mana wata adres inda za mu samu wancan. Mun rubuta mu jami'ai, mun kira jami'ai, sai suka kwatanta mu da cewa a yanzu tun wata na September bai zo ba ya ɗauki darasi. To shin haka kenan sai muka hamzarta, saboda yanzu harka ta huce mu, sai muka tura ma hukumomin Nijar wanda suke na Rasha. Tun daga wannan lokaci su ma suke nan suna ta ƙoƙari su gani insha Allahu an samu an gano su.
Ɗaliban biyu waɗanda amannan juna ne sun yi layar zana tun 27 ga watan Maris, daga kuma wannan rana su ma mahaifansu suka ce suka daina jin ɗuriyarsu, lamarin da ya tayar da hankali matuƙa, kamar yadda Abdullahi Isaka, mahaifin ɗaya daga cikin ɗaliban, ya bayyana yana cewa.
Tun le 27 mars raba mu da contact da shi. E tun ma kafin azumi ba mu da contact da shi. Yaran nan sun tayi karatu a Rusi. Ba mu da halin yadda za mu yi mutum taɓo gwamnati sabilin da yaran mu suke karatu can suka bata. A taimake mu mu sami labarin ɗiyanmu. Lalle ni da wata mace ne, shi ma Ismail a sunan shi. Su biyu suka hita daga lakwalkin nan, ba mu san kakana an kai ba. E, muna neman labari, muna neman taimako kuma ta hanyar gwamnati, ta hanyar ambassad, a taimake mu a ba mu labarin ɗiyanmu.
Daga ƙarshe ƙungiyar ɗaliban 'yan Nijar a Rasha ta kuma kira ga iyayen ɗalibai da su kama masu ta hanyar wayar da kanuwan 'ya'yansu na su san abin da ya kai su Rasha su kuma kiyaye miyagun ɗabi'u.
Rahoton Cima'ila Isufu kenan. To wani rahoton haɗin gwiwa da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya yi gargaɗin cewa jama'a a wasu ƙasashen duniya biyar da yunwa ta yi ƙamari na cikin haɗarin fuskantar matsananciyar yunwa a watanni masu zuwa. Rahoton da ya ce akwai buƙatar samar da tallafi cikin gaggawa tare da shawo kan tashin hankalin da ake fuskanta a wasu ƙasashen duniya. Ga rahoton Ahmed Kabo Idris.
A cewar sanarwar ta haɗin gwiwa da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar, ƙasashen Sudan da Falasɗinu da Kudancin Sudan da Haiti da kuma Mali na kan gaba wajen fuskantar barazanar matsananciyar yunwa, inda wasu yankunan tuni suka fara ɗanɗana kuɗarsu a bisa dalilai na rashin abinci da rikice-rikice da mashasharar tattalin arziki da kuma annoba. A cewar wannan rahoto, mummunan yanayin dai na ci gaba da ƙamari sakamakon rashin samar da hanyoyin shiga tsakani da kuma rashin samar da kuɗaɗen tallafi. Baya ga waɗannan ƙasashe biyar da yunwa ta yi wa katutu, ƙasashen Yemen da Dimokuraɗiyyar Congo da Myanmar da kuma Najeriya su ma suna cikin wuraren da ake fama da wannan matsala ta yunwa a wasu ɓangarori.
Kuma ana buƙatar ɗaukin gaggawa wajen ceto rayuwar al'umma. Sauran ƙasashen da ke da haɗarin faɗawa cikin bala'in na yunwa, in ji wannan rahoto, su ne Burkina Faso da Chadi da Somaliya da kuma Siriya. A shekarar da ta gabata ta 2024, ƙasar Sudan ta faɗa cikin jerin ƙasashen da suke fuskantar matsananciyar yunwa. Sai dai ana hasashen lamarin zai ƙara ta'azzara sakamakon yaƙin da ake ci gaba da gwabzawa, wanda yake ci gaba da raba mutane da mahallansu, musamman a yankunan Kordofan da kuma Darfur. Akwai yiwuwar da dama daga cikin al'ummar ƙasar su ƙara rasa matsugunansu a nan gaba. Rahoton barazanar fuskantar matsananciyar yunwa ya bayyana mahimmancin da ke akwai wajen sanya hannun jari a fannin samar da agaji ga ƙasashen da suke buƙata a kan kari.
Rahoton sabon ma'aikacinmu kenan, wato Ahmed Kabo Idris. To a yau ne dai aka gudanar da wani taro na jin ra'ayi kan harkokin tsaro a Najeriya. Cikin batutuwan da taron ya mai da hankali sun hada da batun samar da 'yan sandan jihohi da yadda za a shawo kan matsalar tsaro da ke wato da ake fama da shi, ko kuma in ce da ake fama da ita a sassan ƙasar, musamman akan iyakoki. Honorable Abubakar Fulata, ɗaya daga cikin 'yan majalisar wakilan Najeriya daga jihar Jigawa da suka halarci taron, ya yi wa wakiliyanmu Aisha Aliyu Jafar ƙarin bayani.
Daga jikin wannan ƙwaƙwalwa ɗin da kuma daga jikin wannan spinal cord ɗin take tsiro ta rarrabu a cikin jikin mutum. Cututtukan da za su sa ɓarin jiki gaba ɗaya ya samu matsala, ko dai daga cikin ƙwaƙwalwa ɗin ko kuma wani lokaci a inda ɓangaren da ya shafi wato wuyan mutum kenan. Yawancin ɓangaren ƙwaƙwalwa ɗin an fi samu daga abin da ake cewa stroke, wato idan jijiyar da take kai jini cikin ƙwaƙwalwa ta samu matsala, ko dai ta toshe ko kuma ta fashe. So kashi biyu ne. Babban abin da ke haifar da wannan kuma shine hawan jini, musamman suka haɗu da ciwon shuga wato diabetes, musamman kuma in suka haɗu da irin maiƙo na cikin jini wanda ya yawa wanda ake cewa cholesterol da kuma shauransu, musamman su shan taba, ƙiba mai yawa, rashin motsa jiki, to dukansu sukan haɗu da juna. Kuma sau da yawa wanda yake da ɗaya za a same shi da sama da ɗayan, mai shuga a same shi da hawan jini ko kuma mai shuga a same shi da cholesterol.
Ta yaya alamomin cutar take?
Babban alama dai stroke ne takan faru ta farar ɗaya ne, shi yasa ma ake ce mata stroke. Amma akwai wanda ake cewa da turanci transient ischemic attack, magabaci ne na stroke ɗin. Wato wani lokaci yakan zo, to kuma sai mutum ya dawo ya ji komai ya warware, ya dawo normal. Shi stroke yawanci mukan yi amfani da word stroke idan matsalar ta daɗe ta kai awa 24 ko ta wuce nan. In aka yi sa'a kuma mutum cikin 'yan awa 1, awa 2, awa 3, 4, kafin dai a kai awa 24 sai kuma mutum ya ji kuma ya warware. To wannan shi ma babban abu ne, saboda idan ba a yi wani abu akan wannan ba, to kuma ba mamaki bayan ɗan wani ƙanƙanin lokaci kuma sai babban matsalar ta dawo, wato stroke ɗin ta dawo gaba ɗaya.
Misali, ita wannan cutar shanyewa ɓarin jiki ɗin manya ne suke samun ta ko kuma har da irin matasa ko yara?
Wato za ta iya shafar da manya da yara da samari da tsofaffi, ya danganta da abin da ya haifar. Yanzu kin ga misali ciwon sikila ma zai iya haifarwa ga yara da kuma su kaman su polio. To in kuma aka tafi samari zuwa manya, wasu abubuwan daban kaman polio ɗin ko kuma rashin isasshen vitamin, musamman wanda ake cewa vitamin B12 da dai sauran wasu abubuwan wanda ba ta ɓangaren jijiya ba ne. To in kuma aka tafi ga manya, su kuma waɗannan yawanci cututtuka ne wanda sukan daɗe a jikin mutum kamar su hawan jini, su ciwon shuga ɗin. Amma dai babban abu a al'ummance gaskiya babu kamar shi wannan stroke ɗin, wanda bincike ma da muka yi kwanan yana ɗaya daga cikin abubuwan shi wannan stroke ɗin, wanda bincike ma da muka yi kwanan yana ɗaya daga cikin abubuwan da cututtuka da yawa manyan asibitocinmu na Najeriya wanda abin da yake haifar da kwanciya a asibiti.
Ita wannan cuta, musamman idan mutum ya gamu da ita irin farar ɗaya da ka ce, shin za a iya warkewa?
Ita idan mutum ya samu ita wannan cuta ta farar ɗaya, to in an yi sa'a ana iya warkewa. Ba kowa ne yake iya warkewa ba, kuma warkewar za ta iya zama wato mataki-mataki. Wani zai iya warkewa gaba ɗaya, wani kuma zai iya samun ƙarfin ɓarin jikin da da baya aiki ɗin, ƙarfin ya ƙaru, amma ba zai koma yanda yake da can ba. Wani kuma wato kwata-kwata ma ba za a samu wani canji ba har iya tsawon sauran rayuwarsa.
Farfesa Kamilu Musa Ƙara yake nan a filin amsoshin takardunku wanda Raliya Zubairu ta haɗa mana.
To yanzu bari mu koma kan rahotonmu na tunkarar daminan bana a Najeriya, inda ƙungiyar manoma ta ƙasar wato AFAN ta yi kira da a hanzarta taimakawa manoma da kayan aikin gona, musamman ma a matakin jihohi da kuma ƙananan hukumomi, domin samun damina mai albarka. Ga dai ƙarin bayanin da Honorable Muhammad Magaji, sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar na ƙasa, ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Rahotannin da muke karɓa daga rassanmu na jihohi a zuwa yanzu, akwai tabbas inda aka fara shuka sun yi nisa da shuka, amma yawanci musamman arewa ɗin nan yawancin wurare duka ba a samu damar yin shuka ba tukuna, kashi 65, 70, saboda ruwan bai zauna ba tukuna. Kuma ba abu mamaki ba ne, dama can an ce ruwan banan zai ɗan ɗauki lokaci kaɗan kamin ya sauko.